Jama'a masu bibiyan wannan channel namu na Bamai Maths Class, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har yanzu dai muna nan a cikin integration. Mun yi bidiyo biyu a baya inda muka ba da dokoki na integration, sannan muka yi misali guda ɗaya, sannan za mu ci gaba akan misali na biyu. A nan ce mana aka yi evaluate integral of 3 exponential 3x minus 7 sec square x dx. Wato za mu yi integrating wannan function ɗin gaba ɗaya with respect to x kenan, shi yasa aka ce dx, ana nufin with respect to x za mu yi. So da haka zan fara da cewa solution. Daga nan sai mu sake rubuta abin da aka bamu. Mun san cewa an bamu integral of 3 exponential 3x minus 7 sec square x dx. So wannan daidai yake da mu rarraba shi, kowanne mu bashi integral ɗinsa daban, saboda wannan integral ɗin nasu ne duka, kuma ita ma dx tasu ce duka. So da haka za mu yi distributing integral sannan kuma da dx. It means kenan za mu yi integral of 3 exponential 3x ɗin nan daban, kuma mu bashi dx ɗinsa, sannan minus shi ma wannan integral of 7 sec square x shi ma da dx ɗinsa daban. Saboda haka mun rarraba kenan, iya wannan function ɗin mun bashi integral ɗinsa da dx ɗinsa, shi ma wannan function mun bashi integral ɗinsa da dx ɗinsa. So yanzu a nan sai mu yi direct integration mun ga dama. Kawai 3 ɗin nan tana nan, in za ka integrating ɗin exponential 3x kuma za ka rubuta exponential 3x ɗin ne, sai ka ce over wannan coefficient of x ɗin, wato over wannan 3 ɗin kenan, ga ta nan. Sannan minus wannan integral of 7 sec square x, 7 tana nan tunda constant ce. In ka integrating ɗin sec square x a dokokin da muka bayar mun san zai bamu tan x, sannan plus constant of integration c. To a nan dx ta fita, nan ma dx ta fita, daman daga ka integrating to dx ya riga ya fita, saboda da shi kai amfani ka integrating ɗin, ka integrating ne with respect to x, saboda haka kana yin integration to dx ya fita, nan ma dx ya fita. So a nan mun san cewa 3 ya tafi da 3, so za a bar mu da exponential 3x kenan, sai minus, ga ta nan minus 7 tan x, sannan plus constant of integration c. So wannan shine solution na wannan problem da aka bayar. Mun gode.